Ibrahim ibn Adham, Allah ji kansa da rahama, wani mutum mai tsananin saɓon Allah ya zo yana alfahari da zunubi. Sai wasu suka ce, mu ko muna ga inda za ka je wurin Ibrahim ibn Adham ya maka wa'azi, in kana da rabo za ka iya shirya. Bi ma'ana Allah ya bashi hikima wurin isar da saƙo. Sai je same shi, ya ce da shi, an ce wai, haka ya ce mai, an ce wai in kai mun wa'azi kila zan iya shiryuwa, ko za ka gwada? Eh, ya je da izgilanci ne ma. Sai yake cewa da shi, shiriya ba tawa ba ce bawan Allah, shiriya ta Allah ce. Kaga tun daga nan ya fara karya shi. Ya ce Allah ne mai shiriya, amma dai ko da ban san me kake aikatawa ba, in dai za ka kiyaye abubuwa guda biyar, ka je ka aikata duk abin da ka ga dama. Sai ce, ka ko san irin zunubin da nake? Ya ce, ƙwarai ban sani ba, amma dai in kai haka kai duk abin da ka so. Sai ce, idan fa muka je filin kiyama Allah ya ce me yasa na zan ce kai ka bani izini. Ya ce eh, kai haka. Sai ce, to menene su? Sai ce, to ya kai bawan Allah, idan za ka yi zunubi kai ƙoƙari ka je inda Allah ba zai taba ganin ka ba, ka ɓuya a wurin da Allah ba zai ganka ba. Sai ya ce, inda Allah ba zai ganni ba? Ce kai, ban san wannan wurin ba. Akwai na biyu in banda wannan, saboda wannan dai ba zai yiwu ba. Sai ce, to tunda haka ne kai ƙoƙari ka je ƙasar da ba ta Allah ba ne, sai kai saɓon a can, saboda shi Allah ya kasan shi ne don abauta mai ai da'a, ba ya yi ne don ai zunubi ba. Sai ce, wace ƙasa ce ba ta Allah ba? Ya ce, nemowa za ka yi, ai kai da kake so kai zunubi ka ji daɗi, kai za ka nema, kai da kake so ka more masaɓan Allah. Sai ce, wallahi ni ban san wannan ƙasan ba. Sai ce, to ko sai dai kai abu na uku. Ya ce, menene shi? Ya ce, karkace arzikinsa, bi ma'ana kar ka shakan masa lumfashi, kar ka sha ruwansa, kar ka ci tsirrai, balle a ganka kayanka kaza kana cin dabban da shi ya halitta. Sai ce, to ai mutuwa zan yi. Sai ce, a'a, ai tun da dai zunubi za ka yi, kamata ya yi kar ka yi wannan. Kun fahimci magana? Sai ya ce mishi, gaskiya waɗannan ba zai yiwu ba, don mutuwa ma zan yi, ba zai yiwu ba. Sai ce, to gaskiya abun magana akwai abu na huɗu da zai faru in baka yi ukun nan ba, shine mala'iku za su zo wata rana su ɗauki ranka, ka tanaji ƙarfi, ƙarfin da za ka yaƙe su, kar ka yadda su karɓi ranka, domin haɗuwanku da Allah ba za ta yi kyau ba. Sai ce, mala'iku fa ka ce mala'ikun da sun fi ƙarfi nawa zai saurare ni? Sai ce, to ƙofa ta biyar kawai ka tuban mu Allah, shine aiki na biyar. Ya ce, saboda idan har baka ji kunyan shi ba yana ganin ka, baka ji tsoronsa baka taka ƙasansa, sannan zuciyarka ta kekeshe ka ci daga arzikinsa, kai ka san haɗuwanka da shi ba za ta yi kyau ba a ce baka bauta mishi ba. Saka ƙofa abu na biyar shine ka tuba. Ya ce wannan kuma ba sai an jima ba, yanzu ne lokacin tuban, kawai sai tuban mu Allah. To yana daga da me yayi masa wa'azi? Da sunayen Allah da sifofinsa da aikace aikacen Allah. Shi yasa in ka fahimci tauhidi zaka zauna lafiya, ba za ka iya zaluntan wani ba. In dai ka san tauhidi yanda ya kamata, zai wahala ka iya zalunci. Ko ba me yasa kuka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko police station babu a cikin su, su 100,000 da wani abu. Kai ka taba jin kurkuku an kai sahabi an ce an sa a kurkuku, wani ya laifi wani ya kaza? Saboda wannan tarbiyyar da suka samu ta imani da sanin Allah, duk shi ya tafiyar musu da waɗannan matsalolin. Kuma duk wanda ya kamanta ko da ba dan Allah ba, sai kaga ya tsira. Yanzu ka duba ƙasashen da suka ci gaba a duniya ka gani, kawai tsaban bin doka da sanin doka da kiyaye ta, sai kaga sun daɗe ba samu matsala ba, kuma ba musulmai ba ne.